Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, to kuma wanda ke mai rahama mai jin kai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya kawo mu wannan safiya, safiyan Laraba ko? Yau 15 ko? 15 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda yake daidai da 4 ga watan 3, hijira a 4 ga watan 3, miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala muke fata ya sa wannan addini ya kai inda duk Ubangiji ya kaddari. Dama Allah ta'ala ya ce yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim. Munafukai da kafirai da mushrikai suna nufin, wato su suna son wato su bice addinin Allah, su ruhe shi kada a gashi. To sai Allah ta'ala ya ce shi kuma ya ƙi, wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi hakan har sai ya cika addinin sa, walau karihal kafirun, ko da kafirai ba su so, sai addinin musulunci ya dangana. Kun san irin yadda aka ɗauki ta taɓurza lokacin da aka fara karantar da mata addini. Waɗansu sun yi ta tsalle suna faɗuwa suna tashi, su ba su yadda ba, ba su yadda a karantar da mata addini ba. Wai mace za a ce wai sai an karantar da ita, wai sai ta iya karatun Qur'ani? Sai suke cewa ai abin da ke wajibi kan mace ta iya karatun sallah. Aka tambaye su, to ina ne karatun sallah? Suka ce daga alam tara kaifa abin da yau ƙasa. To yau su masu wannan maganganun, yau an samu mata da yawa da ke iya karanta abin da ko rabin su su ba su iya karantawa. To kun ga Allah cikin iyawar shi ya nuna mana cewa addinin musulunci ba na maza bane kaɗai, addini na mata ne. Ko matan zamanin Annabi rahama sun yi irin wannan challenge, suka ce ya Rasulullahi, shin wai addini na maza ne kawai? Annabin Allah ya ce a. Suka ce to in dai haka ne, to ka sanya muna wata rana da za mu riƙa zuwa mu ma muna ɗaukar karatu. Annabin rahama ya yadda, ya sanya masu wata rana, rana kaza da rana kaza, suke zuwa suke ɗaukar darasi. To ashe kun ga addinin musulunci tuntuni ya daɗe da ba da muhimmanci a gurin mata. Sannan a cikin shari'o'in addini akwai zantuttukan mata. Nikan gaya muku wani lokaci har ayoyi jerin gwano sun sauka da magana cewa in an faɗi namiji sai a faɗi mace, kamar faɗa Allah ta'ala da ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wat ta'ibina wat ta'ibat. Kun ga da an faɗi namiji sai a faɗi mata, sai a faɗi mace, da an faɗi namiji sai a faɗi mace, har lokacin da aka kai wa zakirina Allah kasiran wa zakirati, da masu ambatan Allah maza da yawa da kuma masu ambatan Allah mata su ma da yawa. Kenan ana samun mutanen kirki maza, ana samun mutanen kirki mata yadda ake samun mutanen kirki maza. Allah ta'ala ya datar da mu. To ƴan uwa musulmi, kowa ya zauna cikin waƙar, kowa ya zauna cikin natsuwa kamar yadda aka saba. Muna jan hankalinku akan wannan littafi na Allah ta'ala fa akwai yarjejeniya tsakanin mu da Ubangiji ta'ala, za mu bauta mashi kamar yadda ya ce. Sannan shi kuma akwai alkawarin da ya yi ga duk wanda ya zo wurin karatun Ƙur'ani ya yi shiru. Sannan ya ce wa iza ƙuri alƙur'anu fastami'u lahu, in za a karanta Ƙur'ani ku san yaya za a yi ku je ku ji, ku nemi yanda za a yi ku je ku ji. Sannan idan kun je wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamuna, cewa lalle za a yi muku rahama in kiyama ta tsaye. Allah kai mana rahama. To yanzu mun san jiya mun gama surar da muke ciki ko? Suratul An'am. Yau kuma za mu shiga cikin sabuwar sura, sabuwa fil. Ana kiranta Suratul A'raf. Suratul A'raf ake kiran wannan surar. Wato A'raf ana nihin wani tudu haka. Tuddai su ne A'raf. Tudu guda ɗaya kenan, tuddai kuma da yawa. To A'raf tuddai. Sannan ita wannan sura ayoyinta 206 ne. Kun ga za a ja kaya cikinta, aya ɗaya ɗaya har 206. In ba da gaske aka yi ba, kila ba a iya gama su kafin azumin nan ya ƙare. Aya ɗaya ɗaya har 206. Yanzu koda A ce kullum aya 10 za mu karanta inda muna iya. Ba a cika karanta aya ta kai 10 ba. To da muna iyawa a ce aya 10 za a karanta kullum. Yau azumi saura kwana 15 ko? To a ce 10 sau 15 nawa kenan? Ɗari da nawa? 150 ko? 150. To kun ga ita ta da ayoyi 206, kun ga bai kai da 50 ba kenan, muna iya gama inda za mu, amma ai ba mu iya karanta aya 10.
Wata ran ana yi ma.
Wata rana ko? Nazalat ba'da sad, ta sauka ne bayan surar da ke fara da sad, tana can ƙasa sosai. Duk kun karanta ta, kun dai manta ne, waɗansu kuma suna nan tare da su sun sani. Fahiya, wato ita wannan sura ka baƙil Qur'an, ka baƙi suwar, kamar sauran surori ne almakiya, ita ma makiya ce. Sauran surorin da suka gabata tun daga suratul Fatihatul Kitab, suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul An'am, sai suratul Araf, to dukan su makiya ne, wato ma'ana an saukar da su a birnin Makka bi wajahin amin, da huska haɗaɗɗiya. To aliju mawadi'ul aqida, tana magance wuraren da ake samun inda aƙida take, wato ciwon zukata take magancewa. Wa mawdu'u har ra'isi, abinda take karantawa, huwa inzaru, shine gargaɗi, man yatawallawna ghairallah, duk waɗanda suke jibintar wani Allah ba Allah ba, to tana gargaɗi a gare su. Kada ka jibanci wani Allah ba Allah ba, kar ki jibanci wani Allah ba Allah ba, kada hankalinki ya koma wurin wani Allah wanda ba Allah ba, kar ki ɗauka zai iya magance maki matsaloli. Sa'in nan sa'in bi halaki duniya a tu'aliju mawadi'ul aqida wa mawdu'uha ar-ra'isi huwa inzaru man yatawallawna ghayra Allah, yin gargaɗi ga wanda ya jibinci wani Allah, bi halaki duniya, cewa duniya za ta halaka in ta jibinci wani Allah ba Allah ba, wa azabil akhirah, sannan kuma za ta yi bayani game da azabar lahira, wa annal haqqa, kuma ita gaskiya, kowa san kuma ya kira gaskiya, wal batil, da ƙarya, wato kishiyar juna ne. Ƙarya ita ce kishiyar gaskiya, gaskiya ita ce kishiyar ƙarya. Wani mawaƙin Hausa yake cewa bid'a kishiyar sunna, bid'a ita ce kishiyar sunna. To wannan kuma ita gaskiya ita ce kishiyar ƙarya. Da'iman kowane lokaci fi sura'in, suna cikin haɗa da gaskiya da ƙarya, kullum kokowa ake. Sai gaskiya ta ɗaga ƙarya sama ta buga da ƙasa, sai ƙarya ta kuce ta dawo ta dire. Haka gaskiya sai an ɗaga ta sama a turmuje, sai ta tashi tsaye ta dire. Haka za a dinga yi har a samu wane ne zai kada wani. To wa zai turmuje wani tsakanin gaskiya da ƙarya a ganin ku?
Gaskiya.
Gaskiya ce. Duk girman ƙarya, wata rana za ku ga gaskiya ta shaƙe mata waya, ba ta iya motsi. To ba ku taɓa jin an ce ai wance yau gaskiyarta ta ƙare, ko ana faɗi? Amma ƙarya fa tana ƙarewa, tana ƙarewa. Mutumin da ya je ya tsauna ya yi gulma inda ba wanda aka yi gulma ba ta wurin, ana nan sai labari ya koma manta kewa ya gaya maki, aka ce wance, wancan da kanta, e ita fa. Ana nan sai aka ga mai gidan sabga. Yawwa, wancan ran nan kin ce min wance ta gaya maki kaza ko? Ta ce iwa. Ta ce ai tana nan, a kira ta. In an kira ta ta zo aka zauna, da ta kalle ta za ta tuna abin da aka yi. Da an ce wancan maimaita abin da kika gaya ma ran nan da muka je wuri kaza, sai ta turu yaushe, sai ta turu turu da ido, yaushe aka yi? A ni kake ma ni ba ai komi ba. To kun ga nan ƙaryata ta ƙare, ƙarya ta ƙare. Balantana a maimaita abin, ke kika ce min wancan tai kaza, tai kaza, tai kaza, tai, ko ba kika faɗi ba? Sai ta shiru, ta turu turu da ido. To ran nan gaskiya, ran nan ƙarya ta ƙare kenan. Ashe ƙarya ita take ƙarewa, ita ko gaskiya tana nan. Wani mawaƙin Hausa ya ce gaskiya a ƙarya ta tabbata ƙarya, gaskiya ko tana nan makwafinta, tana nan inda take kullum. Don Allah mu riƙe gaskiya. Za mu gani in dai muka riƙe gaskiya, duk yadda za a yi ba za mu muzanta ba.
Amma in dai ƙarya ce, aikin mai ƙarya wata ran sai ya muzanta gaban jama'a. Allah ya sauwaƙe. Sura ta fara da abin da kowace sura take farawa da shi, shine Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sai me Allah ya ce, malama?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Na'am.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Ubangiji ya ce alif lam sad, waɗannan huruful hija'iyya ne da ake karanta maku a cikin ajujuwa, a ce alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, hake kai ƙarshen ya'un. Waɗannan harufan su ne huruful hija'iyya. Sai Allah ya amfani da su a farkon wannan sura, alif lam mim, a alif lam ko mim sad ko alif lam mim sad, wato harufa guda huɗu, da alif da lam da mimun da sadun, su ne aka haɗa su wuri ɗaya. Sai aka ce to meye ma'ana alif lam mim sad? Malamai suka duba, suka duba, suka bincika, suka ce kai, fassara wannan abun Allah ne kaɗai ya sani. Abbreviation ne na Alƙur'ani, ma'ana kamar yanda za a ce, wato a ce sunan matar, kuna ji da kyau, sunanta Hajiya Delu misali, sai za a rubuta sunan Hajiya Delu, sai a rubuta HD, sai a bar shi haka nan. Ana nufin H ɗin yana nufin Hajiya, D ɗin yana nufin Delu. Kun fahimta? To wadda bata sani ba ta ga HD a ce fassara shi, me ake nufi da shi, ba za ta iya ganewa ba. Kun gane? Domin za ta iya ba shi suna mabambanci. Saboda haka to tun da Ƙur'ani Allah ya abbreviation, shine mafi sani. Duk abin da mutum zai ce shine fassara alif lam mim sad, sai dai ya faɗa, amma Ubangiji Ta'ala shine mafi sani da wannan abin, alif lam mim sad. Kima in zaki karanta haka zaki ce, ki ce Allah ne mafi sani. Idan kina ƙira'a, kina tilawatul Qur'an, kika zo wajen wannan sura kika ce alif lam mim sad, sai ki ce Allah ne ya san abin da yake nufi da shi. Sai ya kawo aya ta biyu, ya ce haza kitabun, wannan littafi ne. Shi kuma haza, lokacin da muke karantar da ku a cikin ajujuwan madarisul islamiyya, ana cewa akwai abin da ake kira ismul ishara. Ismul ishara, suna na nuni. Lokacin da aka ce haza, inda za a kalla za a ga ana nuna wani. Wannan namiji kenan, a ce haza wannan namiji kenan. Da mace ce sai a ce hazihi bintun, wannan yarinya ce, wannan bintun yarinya ce. Haza waladun, wannan yaro ne. Duk yan koyi larabci a ajujuwan islamiyya sun san haka. Haza waladun, haza kitabun, haza qalamun, haza hazihi. Abin da yake mace sai ce hazihi, hazihi me, sai a samu mace a sanya. Duk hazihi ba a haɗa ta da namiji. Hazihi yana nuna mace. To sai Ubangiji yake haza, wato wannan kitabun unzila ilaika, littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka ya Rasulallah. Yanzu inda za a tambaye ki a matsayin kacici kacici dan a baki kyauta, littafin Qur'ani wa aka saukar wa shi, ya zaki ce? Sai ki ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi aka saukarwa. Wannan littafi na Alqur'ani an saukar da shi ne wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khitabun lin nabi, wannan ana magana ne da annabin Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Allah ya ce fala yakun fi sadrika harajun, kada ya zama akwai wani damuwa a cikin zuciyarka. Saukan ma da littafi da aka yi rahama ce gare ka da al'ummarka, kada ka samu damuwa a cikin ƙirjinka, ai wani irin kunci minhu dangane da wannan littafi.
Lalle wannan littafi littafi ne mai magana akan gaskiya, wato kuma kada ka ji tsoro ka je ka faɗe shi wurin mutane su ce ƙarya kake, kar wannan ya dame ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a Allah tsira da amin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sauka maka da wannan littafi ne ba da banza aka saukar ma da shi ba. Dan me aka saukar da shi? Litunzira bihi, dan kai gargaɗi da wannan littafi na Alƙur'ani, ka shiga cikin duniya kai wa'azi da Ƙur'ani, ka shiga cikin jama'a duk inda mutane ke taruwa, karanta musu Ƙur'ani, ka ce Ubangiji ta'ala ya ce a yi kaza a bar kaza, kar mutum ya kuskure ya yi kaza, kada namiji ko mace, domin littafin ya haɗa kowa da kowa. Littafi ne da ake yi wa maza wa'azi da shi, ake wa mata, ake wa mutane, ake wa aljannu, hatta aljannu ana masu wa'azi da wannan littafi. Aljanu na gaske masu bin gaskiya musulmai suna zuwa inda ake karanta Ƙur'ani. Yanzu haka nan wurin akwai wasu, amma ba wai cikin fuskokinku ba, sai dai in rikida ta da aljana ce ta rikida ta kuma mutane sai ta zauna cikin ku, amma su suna nan gefe ɗaya suna sauraron wannan littafi. Allah ta'ala ya ce don haka aka saukar da shi wa zikra, da wa'azi, a yi gargaɗi, a yi wa'azi. To menene gargaɗi? Gargaɗi shine a ce maki duk wadda ta kuskura ta yi abu kaza, ranar alkiyama wuta za ta ci, wuta za ta tafi, kuma ba yadda za a yi a fasa. Wannan shine gargaɗi, ana tsoratar da ku yin abu kaza, kamar a ce ana tsoratar da mu cin naman mutane a wani wuri. Ma'ana ba wai a soya a ci ba ko a gasa, a'a, a dandatsi wata. Wai kun ga wance wance ko ta zo gidan sauga na ba ta zo ba, ha mun yi sa'a, ai iska kenan, ai inda ta zo da yanzu an yi kaza an yi kaza. To yanzu ita halin ta kenan, ha to ke baki sani ba ashe, wallahi ni ban sani ba cap. To zauna an baki labari, yanzu za a yi gulma kenan. Wannan abun Allah ya hana shi, bai yadda ba. Har sura ya tado, ya saukar, ya tado da mala'ika, aka zo da sura don a hana mutane cin naman junansu. Ubangiji ya ce wailun likulli humazatin, azaba ta tabbata ga dukkan mai aibanta wani. Aikin ki aibanta wani ko aibanta wata ko aibanta wasu, to wannan rami na azaba na gidan wuta ya tabbata a gare ki, ciki za a sanya ki. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai sahabbai suka ji wani ƙugi, an yi wani gum haka kamar can bayan gari. Sahabbai suka tambayi Rasulullahi, suka ce ya Rasulullah, wai wannan irin gunji da muka ji menene? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan ƙugin da kuka ji, wannan gum da kuka ji an yi? Suka ce eh. Ya ce wani dutse ne aka mirgino, mala'iku suka mirgino dutsen suka sa shi cikin rijiyar wailun, rijiyar wuta a cikin jahannama. Ya ce yau shekara 70,000 yana mulmulawa, sai yau ya kai ƙasa. Nan ne za a sa irin waɗannan mutane. Allah dai ya tsare mu da wailun. Kenan duk lokacin da kuka ji an ce wailun, hankalinki ya tashi da wailun. Kun ga akwai wailun li kulli humazatin lumaza ko? Akwai wailun lil mudaffifin, akwai wailun li kulli afakin asim, akwai wailun wailun wailun, suna nan da yawa. To duk sanda aka ambaci wailun, karki tsammanin wani abun daɗi ne. Wailun inda abinci ne da bai yi daɗi ba. Wailun azaba ce, rijiya ce cikin wutar jahannama, rijiya a cikin kamar dam ɗin nan namu, a ce akwai rijiya tsakiyar dam, zurfinta gaba 30, za a jefa mutum 30 a ɗora wani bisa wani, sannan a ga kan wani. To kuma ga dam ya zo ya kawo ruwa ya cika ya mamaye, ita kuma tana nan. To sai ya zama ba za a sake cikin nan ba, sai an daidaice inda wannan rijiya take, sai a sake ki. Daga nan ke ta notawa ke ƙasa. Yaushe za a taso? Yaushe? Ko dai an taso za a taso bare. To duka lafazan wailun lafazi ne na azaba. Allah ta'ala ka raba mu da duk inda wailun take. Wailun li kulli humazatin lumaza. Allah ya ce azaba ta tabbata ga dukkan masu tsegumi, masu zunɗe. Wata ma sai ta kyafato, saboda in ta yi magana ai za ta ji. Yanzu wata ta wuce na haka sada sada, sai a kyafato sai a nuna ta. Wannan aiki da hannu yayi zai shiga cikin tasku.
Ko a haɗa da baki a zunɗa. Wata ba iyawa? Duk ana yi. Duk ayyuka ne na azaba. Allah ya kiyashe mu. To ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, musamman cikin wannan wata mai alharma, a nisanci tsegumi. Wance ita ta yi kaza, wance ta yi kaza, ai wance kaza, ai iska kenan, ai da kike ganin ta nan ba ta da mutunci da sauransu. A ta aibanta mutum wanda da zaran kin ƙara da zaran an gamu da ita wata rana sai ka ga mutum bai sayan ta ₦10, saboda duk an lalata ta a wata mazauna. Kowane ɗan adam yana da kashi a kwankwason shi, sai dai in ba a ɗaga ba. To shikenan sai ki take naki ki hangi na wani. Malam Aliyu Na Mangi ce ko da shi laifi tudu ne, naka wanda ka tattara ne kake hawa ka gano na wani. Ga mutum mai gargaɗi ne bai bar saɓon Ubangiji ba. Ga mutum malami ne mai karantawa, malama ce tana da aji tana karantawa, amma saba ma Allah take yi. Faɗa take da mijinta a gida, kwalashi take ci. In ka isa ka sakan ce haba wance ke ko duk karatun ke ce karatun na baka. Ta ce na baka karatun. Ya salam. Mutane a ji tsoron Allah. Shi ho shaidan ba rago bane. Duk inda zaki bi zai tarbe ki, duk inda zaki shiga za ku shiga tare. Shaidan yana da ƙoƙari. Kun ga dai ai ya daɗe ko? Ya kai shekara 100 ko ya yi? Ya fi ko? Habawa ne shekara miliyan. Shaidan ya fi shekara miliyan. Duk wanda zaki ambata sai da ya gogaya kai tun sanda aka halicci Annabi Adam ba shaidan na nan ba. To wa ya san shekaru Annabi Adam? Babu. To shaidan yana nan kuma yana aiki, kuma bai fasa ba, kuma bai gajiyawa, kuma bai tsufa ba. In ma ya tsufa sai dai tsuhon daɗewa, amma ba tsuhon jiki ba. Yana nan yana iya aiki. Duk sanda ya samu dama zai raba miji da matashi. Babban aikin da yake so ya yi kenan, ya ji daɗi, ya ɗaga ƙafa, ya buga ƙasa, ya tafa, ya ji daɗi, ya raba aure. Ba aikin da shi ɗan yake ji daɗi irin raba aure. Haka haka yaransa da yake tura su aiki, in sun dawo kowa ya kawo riba, kai me kai yau? Wani ya ce na je na sa wani ɗan kasuwa ya cire ba. Sai ya ce ya kawo aiki amma dai koma can. Wani ya jawo ce ai na je na haɗa wani da wani rikici, sun yi faɗa, an yi buge-buge har an fitar da jinainai. Ya ce ya kai ma kai amma koma can. Bai wai ji daɗi sosai ba. Wani ya ce shi ya je ya sa adda ya falla wuyan wani sai da ya ga ya mutu ya bashi. Ya ce kai ma dai ka yi ƙoƙari amma dai can. Sai ya samu wanda ya ce ni na yi ƙoƙari na je na raba aure tsakanin wancan da wancan. Ce yawwa ka ji namijin zaki. Amma sai mutane su ta ƙoƙarin son su dai a raba. Mace ta buɗe baki ta ce in ka isa ka haihu ka ban takarda. Ta yi babban munin magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Ya ce kada mace ta kuskura ta ce ba ni takarda, in ko ta faɗi haka sai Ubangiji ya sa ta wuta, muddin ba laifin da ya kai ya kere ya kai a faɗi haka. Allah ta'ala ya sa mu gane ya ba mu ikon bi. Ubangiji ta'ala ya ce wa zikira, sannan kuma wannan Qur'ani wa'azi ne lil mu'minina ga mu'minai waɗanda suke imani da shi, iz humul muntafi'una bihi, domin su ne suke amfana da wa'azin da ake da Qur'ani. Wanda ya yarda da Qur'ani, wanda ta yarda da Qur'ani, ita ce ake cewa Qur'ani ya ce kaza ta bari, Qur'ani ya hana kaza ta hannu, Qur'ani ya ce ki yi kaza kuma ki yi. To masu imani da shi su ne suke amfana da shi. Sai Allah ya ce mi
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ubangiji yake cewa mutane ittabi'u, ya ku bayan Allah, ku bi ma unzila ilaikum, abinda aka saukar zuwa gare ku min rabbikum, daga ubangijinku. Shine Alqur'ani ne aka saukar zuwa gare mu. Mu ba mu da wani littafi ne musulmi, mazan mu da matan mu, in ba Qur'ani ba. Qur'ani ake karantawa a sallah, ko ana karanta wani abu? Ba karanta komai, shi ake karantawa a sallah. Da kin miƙe kin yi nufin yin sallah, Qur'ani ya gaya maki yadda zaki. Da kin nufin zaki sallah, Qur'ani ya gaya maki yadda zaki. Yace fa iza qumtum ila salati In kin yi nufin zaki sallah, to ga abin da zaki fara yi: samu ruwa, ki je zagaye, ki wanke najasa, sannan ki zo ki samu hili mai kyau, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, ku fara wanke fuska, wa aydiyakum, ku wanke hannayenku, ilal marafiq, zuwa mirfaƙai, zuwa gwiwa hannu kenan. Wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunan ku da ruwa, a shahuwa aje sai an je ƙiya sannan a dawo. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa arjulakum, sannan ku je ku wanke ƙawahunku, ilal ka'abaini, zuwa idon sawu. Ba haka ake alwala ba? Amma ai akwai abin da ba a faɗa ba. Abin da ba a faɗa shine a wanke hannu bakin waya hannu, hannaye a haɗa ga baki ɗaya a wanke sau uku, sannan a kuskura baki, a shaƙa ruwa a face shi ma sau uku. Wannan duk ba a faɗa ba. Haka nan shafa kunne shi ma, to duk ana yin sa a cikin alwala. Baiwa Allah, ki koyi addini, ki koyi yanda ake alwala. Ba wai na ji ana yi ba ko na ga ana yi, koya zaki yi, ki koya ga masana. Fas'alu ahla zikri, ki tambayi ma'abuta ilimi, in kuntum la ta'lamun. In dai ba ku da sani, to ku tambayi masu sani. Kar ya zama ibada ki kullum kina yi ne kamar yadda kike ganin mutane na yi. Ranar kiyama Allah bai ansa ibada jahili. Ibada jahili ko yayi Allah bai ansa. Mai bakan damiya yana zana abubuwan da ko mutum yayi ba a karɓa, ya ce farkon su ibada jahili ba ta kaiwa wurin da ake nufi. Ibada jahili ko yayi banza. Wanda ya san abu yayi shi yake yi daidai, shi kuma Ubangiji ta'ala yake damuwa da shi. Allah ba yana damuwa da yawan aikin da muke yi ba ne, yana damuwa da aiki mai nagarta wanda aka yi bisa ga daidai. Ya ku ƴan uwa mata bayan Allah, al-mukarrimat, waɗanda ake karramawa, waɗanda yake ku ne adon duniya, kuma ku ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana mana wasiya da mata, yana nuna mana mahimmancin ku. Su kuma 'yan duniya suke cewa in ba ku ba mi, wai ba gida. Yanzu mutum ya gina gidan shi gangare ne, ya shafe da siminti, ya yi komai, ya sa tiles, ya yi komai, amma fa ba mata ko guda ciki. Akwai gidan ko ba gidan? Za a cewa dai ya yi ginin gida, amma dai ba dai wani muhimmanci cikin gidan. Sai in ya kwana 5 sai an je an share ƙurar da ta zuba ciki, tunda ba mata. To amma kuma sai suka ce in kuma kun yi yawa to gida ya yi wai ya ɓaci, haka suke cewa, saboda za a samu an ce taci, a zauna nan ai gulma, a zauna can ai tsugunne tsugunne, a zauna can ai da wata, a je ai wata mugun nihi. Allah ta'ala ka shirya da mu. To Ubangiji ta'ala ya yi kira ga wato ku bi ma unzila ilaikum min rabbikum, abinda aka saukar maku daga Ubangijinku shine Alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi waɗansu masoya waɗanda ba Allah ba maɗaukakin sarki, ku zo kuna masu ɗa'a. Allah ya ce kalilan ma tazakkarun. Amma kun ga irin wannan wa'azi da ake yi, mutane kaɗan ke amfana da shi, su kaɗai ke amfana. A ce kar ki bi kowa sai Allah, ba a ki bi wani ba ya sa maki umarni ko ya sa ya baki hani, sai Allah ta'ala ne yake ba da umarni da hani, kuma abi abi ko dole. In Allah ce kaza za a yi, haka za a yi. In Allah ce kar a yi, ba za a yi ba. Kuma duk wanda ya bi, sai mala'ika ya yi targeting ɗin shi, sai ranar kiyama an shaƙe wuyansa, an ɗaure shi da sarƙoƙi, an saka shi jahannama don a hore shi daga abin da ya ƙi. A nan duniya ne za a ce karki yi kaza, wata ƴar uwarki za ta wance karki kaza, kuma ke wai ki tashi lafiya. Haka uwan mutum za ta iya cewa wance karki kaza, kuma ta ce ita sai ta yi, kuma ta yi ta ganta ta tashi lafiya. To banda abin da Allah ya ce ka a yi. Shi ho idan ya ce ka a yi kika yi, ko da kin ga kin tashi lafiya, to ba lafiya ba ce. Duniya duka shekara nawa ake yi? Za ku haɗe da Ubangiji ta'ala. Mun sha faɗa, mun sha tallatawa cewa yanzu duk wanda ke zaune a wannan wurin shekara 200 da ta wuce ba shi. Garin nan ma kaf ga baki ɗaya ba ɗan shekara 200, ko akwai shi? Ko namiji ko mace, komin tsohon tsohuwa ba ta shekara 150 ba ma da haihuwa. A ce ai mu gidanmu wata tsohuwa na nan shekara ta 150, babu ita a nan garin.
Kenan ashe mutanen ma duk sababbi ne, duk na da yanzu ba su, an kwashe. Haka mu ma wata rana za a tankaɗe mu, ko an nemi wani cikin irin mu ba za a samu ba. Ko bari a shekara 150 nan gaba, duk wani ido nan da ke kallon wani wuri ba shi. Yana ina? Yana lahira, yana cikin ƙasa, an daddale, an daddane, ana ta takewa. Allah dai ka sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce mi?
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Allah ya ce da yawa, wa kam da yawa, min ƙaryatin, na waɗansu alƙaryu, a halakana ha, muka hallaka ta. Me yasa ake hallaka gari a zamanin da? Saboda an zo an masu wa'azi a wannan garin, saboda mugun aikin da suke yi su ƙi yadda, sai Ubangiji ya ce mala'ika a hallaka su. To mu yanzu ga mu ƴan gata, shafaffu da mai, ana ta wa'azi tun yaushe ake yi, mutane ba su daina zinace-zinace ba, ba su daina tsafi ba, ba su daina sace-sace ba, ba su daina shan giya ba, ba su daina cin naman alade ba, ba su daina cin mushe ba. Duk abin da ake hana wannan ba su hannu ba. Amma dai ga muna an ban mu. Kun ga kenan mu yanzu kamar wasu 'yan shafafu da mai ne. An ban mu ne wai ko da za mu duba mu tuba, mu ba wannan abin don mu samu rahama Ubangiji ta'ala. Idan mun ba ku misali kamar mutanen Annabi Luɗu. Mutanen Annabi Luɗu mutane ne masu fasaha, mutane ne masu dukiya, amma menene muguwar sana'arsu? Neman maza. Namiji ya nemi namiji, bai auren mace sai dai namiji. Ya samu ƙato gindime mai ya ce shine matar shi. Shi ma wani ƙato ya je ya samu wani ƙato, kai ma kai ne matata. Haka sai ta aikin awaki da ƙatti. To a ina? A wurin ba haya. Nan ake biyan buƙatar ɗa namiji. Wannan ƙazanta ta yawa. Sai Allah ya aiko manzo sukutun guda ɗaya, shine Annabi Lutu. Ya ce ka je ka gaya masu wannan aiki da suke mummunan aiki ne, ba a taɓa yin shi ba kafin su. Saboda haka lalle su bashi, in ba su bashi ba za mu haɗu da su. Da Annabi Lutu ya zo ya fara wa'azi, ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan, ai mutanen sai suka ce to bari mun sa zare da kai yanzu, da mu da kai sai an gani. Don haka har gaban shi idan yana wa'azi sai wani ƙato ya zo ya tuɓe, sai wani ƙato ya zo shi ma ya tuɓe, a yi luwaɗi gaban shi, a ce to abin da kake cewa kar an je ka faɗo ma Allah. Kun ga sun kai magarya tuƙewa, sun kai tsinannu, sun kai ɗan alfasha. To har Allah har sai an faɗa mai? Ke ce waje ka faɗa ma Allah ba a yi, to har sai an faɗa mai? To ba ya ji ne? Yana ji, kuma yana gani, yana kuma sauraro. Saboda haka Allah da ya fusata ya ce Annabi Lutu ya ce na, ya ce ka aje wa'azi yanzu ni zan yi. Kun ga idan muka bari Allah ya wa'azi to ta ɓaci. Idan mutane suka bari Allah ya anshi wa'azi da kanshi zai to ta ɓaci. Saboda haka sai ya anshi wa'azi daga hannun Annabi Lutu. Ya ce ina mala'ika Jibrilu? Ya ce gani. Dama mala'ika Jibrilu shine na hannun dama, mala'ika mai ƙarfin gaske. Annabi ya ce ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu zai sauko, ƙasa ba ta isa shi. A halittarsa sai an canza mai halitta yake saukowa ƙasa. Ya gan shi duk inda ya duba a sama shine fika-fikansa ne, yana da fuffuke 360 wanda yake tashi da su. Ranar da za a sa Annabi Ibrahim cikin wuta, saboda ya damu mutane da wa'azin ai tauhidi a kada da Allah shi kadai, suka ce ka ya kamata dai mu kawo da mutumin nan mu huta. Aka ɗaure shi, aka ɗora shi a majaujawa, saboda wutar da aka hura ta yi zafin da yawa da ba a iya matsa ta. Daga nesa aka juya majaujawa aka harba shi zuwa wuta. Allah ya ce wuta ki zama abu mai sanyi, kar ki yadda ki taɓa shi. Haka wuta ta koma. To irin wannan Annabi Lutu ya koma gefe ɗaya, an kira mala'ika Jibril, aka gaya mai in ji Ubangiji ta'ala abin da nake so da kai, ka je ƙasarsu gabaki ɗaya garinsu, wannan garin ga ni'ima, ga daula, ga wadata, ga komai suna da shi.
Allah ya ce ka sa fiffiken ka ƙasa ka ɗaga ƙasa, ba su sani ba. Haka mala'ika je ya kafa fiffikensa bayan garin, ya yi ƙasa sai da ya ji ya taɓo ruwan ƙasa. In iyaka ƙasa an ƙure ta, sannan ya ɗaga iya yankin garin, ya ɗaga shi sama kawai, ba su sani ba. Suna ta alfasha suna jin daɗi. Ba su san inda ake kai su ba. Har suna nan suna nan sai suka ji mala'iku suna tasbihi a sama. Suna subhanallahi wa bihamdi. Ta to wannan abin kuma da ba mu saba da shi ba. Ashe an kai su can sama kusa da mala'iku. Sannan Allah ya ce to a juya su su kife. Sannan mala'ika Jibril ya juya fiffikensa suka dawo a sunkuye. Suka kife cikin ruwa. Wancan ruwan ruwan ƙasa. Sannan aka biyo su da bama-bamai na azaba. To haka aka hallakar da waɗannan mutane. Sannan akwai mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shi ma ya yi wa'azi iya ƙarfinsa. Sai da Allah ya nuna masa kai mutanen nan ba su ba sauran mai imani. Kai sun ma dai fita su je su tumɓuke Annabi Musa da jama'arsa. Annabi Musa an sa shi ya bar gari ya kwashe mutanensa gabaki ɗaya saboda kafirai za su bi shi su kashe shi su kashe jama'arsa. Suka je suka tadda wani babban rafi da ake kira Nil ko kuma wani makamancin haka, wani kogi mai ruwa sosai. Annabi Musa ya tsayi ba ya iya haihuwa. So kuma ga rundunar arna can zuwa da makamai za a kashe su. Annabi Musa Allah ya ba shi dama ya ɗaga hannu ya addu'a. Sai Allah ya ce ka bugi ruwa da sandarka. Da ya bugi ruwan ta sai ruwan ya buɗe ya bar ƙofa. Ce ku shiga kawai ku fita. Suka shiga suka fita. Fir'auna yana zuwa, wannan babban kafirin nan Fir'auna, shi ma ya ga hanya sai ya faɗa da dawakinsa da sojojinsa. Sai da ya kusa hayewa saura duk an gama shigowa ya fara taka gaba, sannan Allah ya ce ruwa ya haɗe. Ruwa ya haɗe nan aka kashe su. An gama da waɗannan. To haka mutanen Annabi Lut nan su ma haka aka gama da su. Wa ja'alna 'aliyaha safilaha. Muka sanya sama ya koma ƙasa. Cikin ku akwai wanda suka iya waina? Akwai ko? Idan ta gasu sama ya ake yi? Can ƙasa in ta gasu sai a sa salmi a ɗan taɓa mai ko? Kar ta liƙe. Sai a juya a juya sai a ɗago ta. In an ɗago ya ake? Sai wata cif a maida ta. Can sai ta wata ƙara cu ta ji azaba. To haka aka yi ma waɗannan mutanen su ma. Da aka ɗaga su ma aka kife su cikin azaba. Allah ya kiyashe mu. To amma mu yanzu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna kallo ana ta alfasha. Ana ta alfasha. Mazinata na sheƙe ayarsu. ‘Yan luwaɗi suna sheƙe ayarsu. Matsafa suna sheƙe ayarsu. Makasa mutane ba gaira ba dalili ga sunan suna ta yi ko duk ba ku gani. Sai su isko kamar irin wannan ruhun yanzu ba abin da ya dami sai su buɗe wuta ta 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 kafin a jima duk sai dai ‘yan kaɗan ke motsi. Sai su dariya kawai su wuce. Sun yi aikin da suka zo yi. A azanallahu wa ajarana. Amma duk Allah yana kallo. Bai ɗauki mataki ba. Da zai ɗauki mataki ga baki ɗaya za a juye wannan duniya kowa ya huta. Kowa da kowa ya huta. Allah muna roƙonka. Ya man biya dukkan khairu wa anta ala kulli shay'in qadir. Kai mana maganin matsalar 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda na gida da na daji kai mana maganin matsalar su. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Ubangiji ta'ala ce wa kam min ƙaryatin, da yawa daga cikin alƙaryoyi a halakana ha muka hallaka ta. Amma mu gaban nan alƙaryoyi Allah bai hallaka su ba. Faja'aha ba'suna, sai azaban mu ta zo masu bayatan cikin dare. Yanzu akwai abin da ya bala'i ya shigo cikin dare mutane na bacci. Akwai abin da ya ce yan fashi sun kewaye gari da daddare. In kun tashi ina za ku? Ki farka za ki wajen arewa sai ki ji an yi harbi can wajen. Sai ki dawo za ki wajen kudu sai ki can ma an yi. To na za ki? Sai a riƙe hannu a kai ko a ta ihu. Waɗanda suka iya su ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta faɗa. Sai Ubangiji ta'ala ya kawo ɗauki.
Wahum qa'ilun, alhali suna bacci, azaba ta zo kuna bacci, ai ba abin da yafi haka tashin hankali. Azabar da za a faɗa ki firgita, ai ba kamar ta 'yan fashin nan, saboda su kike gani. To yanzu a ce 'yan fashi sun shigo mutane cikin dare ƙarfe 3 suna bacci, su ko sun shigo, akwai wuraren da suke yin haka ai, su zagaye gari ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 2 da ɗan wani abu ko, duk dai ƙarfe 2 ana bacci, in dai ba yanzu watan azumi ba, ai ƙarfe 2 kowa bacci yake. Sai su kewaye garin gabaki ɗaya, su ɗauki na ɗauka, su kama na kamawa, su harbe na harbewa. Kuma Allah yana kallo, har Allah da haƙuri yake, Allah da haƙuri yake. Allah ta'ala muna roƙon kai mana maganin su, Allah ka hana su wannan mugun aiki da suke yi ko wani lokaci. Sai Allah ya ce mi malama?
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce fama kana da'awahum, magana su bata kasance ba ijja'ahum ba'suna, lokacin da azaban mu ta zo makafirai, illa an qalu, face cewa suke inna kunna zalimin, sai wayo mu ko azzalumai ne, yau kamun zalunci kanmu. Ai da yawa ake kama dan fashi ya ce don Allah ya tuba, ya ji azaba ya ce ya tuba, daga yau bai ƙara fashi, shi da ma matsala ce ta sashi fashi kaza da kaza da kaza da sauransu. To mu a addinin musulunci in dan fashi ya bari aka kama shi ba tuba, ba a karɓar tuba shi, sai an kashe shi. To yanzu kun ga mutane yanzu sai a kama dan fashi, muna kallo a kafafen sadarwa, sai a kama dan fashi a mai tambayoyi, ya ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sai kuma a ƙyale shi. To me zai hana ya ci gaba? To a ƙa'idar addinin musulunci kamar an kama dan fashi ba a karɓar tubarsa, kashe shi ake yi. Allah ya ce fala nas'alanna allazina
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Ubangiji ta'ala ya ce lalle sai mun tambayi waɗannan da muka aiko masu, su ne al'umma, wato al'ummomi, an ijabatihim, game da shin sun karɓa. Yanzu nan ana wa'azi da littafin Qur'ani ake wa'azi, to sai Allah ya tambaye mu gabaki ɗaya, wannan wa'azin da ake kun karɓa, ko kawai kin ji a kunne ne, ko kawai na ji ne na wuce ban karɓa ba? Ubangiji ce lalle sai ya tambayi waɗanda aka yi masu aike, aka aiko masu manzanni, suka yi masu wa'azi, suka gaya masu gaskiya, suka gaya masu daidai, suka gaya masu abin da ba daidai ba, suka gaya masu abu kaza ƙarya ne, abu kaza gaskiya ne, abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne. Suke ce masu shan giya haramun ne, caca haramun ne, shan barasa wato shan abin da duk ke sa maye haramun ne. Kun ga kayan mayen nan da ake ta shigowa da su cikin duniya har da garinmu. Kwanan nan an yi wani sacin, an kama waɗansu masu sai da kayan maye. Waɗanda suka gani sun ce idan mutum ya ga kayan da aka kama na ƙwaya sai hankalinsu ya tashi. Kuma duk an kawo ma ɗiyanmu ne su shanye, su shanye, su shaye, su haukace. Uwa ta yi magana ɗaya ce mama ya isa haka. To da ta gani ta san bai da hankali. Ke kanki kin san wani ɗa da gani yana magana da uwar shi kin san bai da hankali. Uwan ma tsoron shi take, tsoron shi take, don ta san yana iya kai jikinta ko bai iya. Akwai ma wanda ma yayi ya gama, ya kai jikinta, ya gwabje ta. To balantana wani can daban. Amma su ne ake kawo mana cikin gari, ake saida mana. Sai 'yan sanda tare da masu taimaka masu suka yi operation, aka je aka kakkamo su, aka kwaso kayan taba wiwi kusan buhu ɗaya, wadda ake ɗurawa a takarda a je a sha, a sha ƙwaƙwalwa ta turare, ido ya jajir, da kin ga mutum kin ga aljani. Waɗannan 'yan ta'addan nan in ba su yi wannan shaye-shayen ba su iya, wallahi ba su iya. Sai sun yi wannan shaye-shayen suke iya yin duk abin da suke na ta'addanci. Wani bawan Allah abokina ne, mutumin ɗan dime ne, yake ce ma malam ce ya ce duk wanda bai ga 'Yan ta'adda lokacin da suke ta'addanci ba, to shi ko bai ga tashin hankali ba. Shi an taɓa tarbe shi har sau uku, sau uku, kuma an same shi gida. Ya ce ya hito gidan shi ya ga duk ko ina su ne, saboda ya riga ya firgita, duk inda ya duba su yake gani, ya firgita, ya rasa inda zai yi. Ya ce wayo Allah a kaman ɗauki, ce ɗauki yau ai baka da ɗauki. To sai sun sha suke iya wannan ta'addancin, in ba su sha ba su iya. To ashe yanzu wannan abun wai da mai shan shi da mai sai da shi wa fi laifi? Mai sayarwa ya fi laifi ko? Da mai sha da mai sayarwa, ku da bincika ku ji. Na? Na san rabawa biyu za a yi, wasu za su ce masu sha sun fi laifi, saboda duk abin sayarwa in ba a saya bari za ki yi. Yanzu dan Allah ke waina yau, ki je ba a ko kwabo ba, a dawo ki ba da a cinye. Gobe sai ki ce bari a ɗauki fansa, sai ki ƙara yin wata, gobe ma ba a ko kwabo ba. Jibi za ki ƙara? Sai ki ce kai bari in canza, kila ɗan wake ake so. Ashe inda ba a saye da ba za su kawo ba. Kowa dai yana da laifi, amma lalle akwai wanda ya fi laifi. Waɗansu lalle sun ce sun tabbatar da masu sayarwa inda ba su kawo ba, ba za a saya ba. To bari in gaya muku gaskiya, shi ɗan ƙwaya da ya saba da ita ko ba a kawo ba sai ya je ya nemo ta. Duk inda zai je ya nemo sai ya je. Amma dai in ba a kawo aka gatta ba, akwai sauƙi. Bisa ga abu gashi nan arha available ko ina, to zaki ga mashayan sun ƙara yawa. Allah ka shirya mana yaranmu. Allah yaranmu ƙananu masu tasowa ka shirya su. Matasan da suka tasa Allah ka shirya su. Allah ya sa su gane gaskiya su daina shan ƙwayoyi masu sa maye. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ka sanya yaranmu su fahimci inda aka mai da gaba, su fahimci cewa addini Allah ya halicce su don shi, ba shaye-shaye ba. Muna roƙon Allah ta'ala ka shirya muna waɗannan zuriya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sannan Allah ce wala nas'alanna al-mursalin. Bayan mun tambaye waɗanda aka aiko ma, su ma manzannin da muka aiko sai mun tambaye su ko kun isar da saƙon da muka ce ku isar? Za a tambayi manzanni su ce sun isar. To in kun isar, su waɗanda aka isar ma da saƙon sun yadda sun ɗauka, su za a tambaye su akan haka. Falan naqussanna.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah ya ce falan naqussanna alaihim bi ilmin, za mu ba su labari da ilimi, za mu ba su labari dangane da duk abin da Ubangiji ta'ala ya san cewa sun aikata shi. Wa ma kanu ga'ibin, kuma mutane ba su kasance masu ɓace mana ba. Duk inda mutum ya shiga Allah yana kallon shi. Duk inda kika shiga ya ke baiwa Allah, kin je wani gari da ba garin ku ba, yanzu za ki fitsara saboda ba garin ku ba ne, ba wanda ya san ki. Yanzu za ki je ki kai kanki gidan bokaye saboda ba wanda ya san ki. Yanzu za ki je ki yi zina, babu wanda ya san ki. To Ubangiji ta'ala shi yana kallon ki. Ina za ki shiga inda Allah bai kallo? Babu wani mahaluki da ke shiga wani wuri inda Allah bai ganin shi. Duk inda kika shiga Ubangiji yana ganin ki. Yana kallon kifaye a cikin ruwa, duk irin kai da kayan da suke. To balantana ku da kuke bisa doron ƙasa. Duk inda mutum ya shige wai yana ganin ai ba ɗan garin mu wurin, ai nan wurin ba wanda ya san ina nan. Ubangiji ta'ala yana kan. Yanzu muna da yara matasa ko gab da za a kama azumi, waɗansu su suka naɗe kayan su suka mihilesha. An ce waɗansu ba su azumi a can saboda ai ba garin su ba ne, waye ga su suna shagalin su yadda suka ga dama. Ba za su dawo nan ba sai ana gobe sallah. To dan dai ɗan rana ɗaya ya shigo mota ya zo da daddare zai iso nan, ba wanda zai gane. Gobe da safe kuma a je idi da shi. Munafiki ne. Allah ka shirye mana da zuriya ya Allah. Waɗannan matasa namu Allah muna roƙonka ka mai da su mutanen kirki. Allah ka shirya mana su. Duk wani matashi da bai gane gaskiya ba Allah ya sa ya gane. Ku kanku iyaye za ku gane an samu bambanci in dai Allah ya anshi addu'o'i Ya shirya matasa, za ku gane an samu canji. Amma kin haihi ɗa ya shigo gidanki, kina tsoron shi, bai wace komai ba, ya zo sakam sakam sakam, kina kallon shi kamar wani aljani. Wata ma sai ya koma ya wuce ta kaɗa kai ta ce Allah ya shirya. Wadda ta iya magana kenan, wadda ta iya magana. Ya salam, mutane sun juyi, sun zama kamar ba mutane ba ne. Allahumma sai ‘yan ɗaiɗai ku, kuma saboda duniya, saboda kuɗi, mutane sun juyi. Allah ta'ala ka daɗa shirya da mu. Sai Allah ya ce mi?
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To Allah fa zai tambayi kowa kamar yadda ya faɗa, zai tambayi manzanni da ya aiko sun isar da saƙo, su ce e. Sannan ya tambayi waɗanda aka aiko ma ku an gaya muku kaza. Kun ga kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa lokacin da za a sa ‘yan wuta a cikin wuta, sai an aje su zauren jahannama. Jahannama na da zaure, jahannama ai gida ne. Ba ku jan ana cewa gidan wuta? Gida ne, amma akwai zaure wanda za a zo a zube masu laifi da mashaya da mazinata da ɓarayi. Ha Allah ka tona ma ɓarayi asiri, kuma in ka tona masu asiri, Allah ka ba da iko a hukunta su, kuma Allah ya sa su tuba ta dangane da haka. Akwai ban takaici, mutum ya gama cinikin shi ya koma gida ya kwanta, a zo a huda shagon shi ta baya a kwashe ɗan cinikin da ya yi. An huhuda shaguna nan garin da yawa shekaru masu nisa, har da yanzu, har ɗan kwana-kwanan nan an huda shaguna. Kuna da labari shagon wani mai POS aka huda aka kwashe kuɗi. Haka ma wani a can wajen bakin kasuwa shi ma aka huda, ko an samu ko ba a samu ba, wallahu a'lam. To duk wannan masu hujan shaguna kuna nuhin ba shaye-shaye ba ne? Kuna nuhin ba mashaya ba ne? Mashaya ne. Mutum ya sha ya rasa abin da zai yi, ya rasa me zai yi, sai je ya aikin rashin hankali. In ɗan uwansa ya mai magana ce ka sa min ido, kai ko uba ma ana ce ma ya sa ido. Ni baba na ga ka sa min ido, wai baba. To kai da ji ka san cewa fa abu ya fara canzawa. Maganar nan dole ka san yadda za ka riƙa yin ta yanzu, tunda ya fara cewa ka sami ido, to yana fa ya ɗaukar mataki akan ka, yana iya halaka ka. To wani ɗan in uban ya kalle shi sai ya tada kai ya kalle shi, ya san dai ya fi shi ƙarfi. Wane shi? Sai ya duka ya saba uban shi ya ruga da gudu. To irin wannan uba kuwa an ce mai ka samu ido, ai dole ya haƙuri da magana ya shiru. To ranar alƙiyama ai za ta tsaya. Duk ranar da alƙiyama ta tsaya, ranar duk mujirmai za su rena kansu, duk masu laifi za su rena kansu. Allah ya ce wamtazil yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai, yan ta'addan cikin gari da yan ta'addan cikin daji. Kun san cikin gari akwai yan ta'adda ko ba ku sani ba? Akwai yan ta'adda na cikin gari, akwai na cikin daji. Yanzu wannan masu fasa shaguna suna ɗibe kayan mutane ba yan ta'adda ba ne? Yanzu mazinata wanda har cikin azumi ba su barin zina ba yan ta'adda ba ne? Mashaya ƙwayoyin nan duk ba yan ta'adda ba ne? Duk yan ta'adda ne, sa su cikin layin yan ta'adda. To ranar alkiyama Ubangiji ta'ala yake bayyana mana walwaznu, ma'auni ranar alkiyama wanda za a auna kamar yadda ya zo cikin hadisi. Allah ya ce yau izin, a wannan wuni, wato ranar da za a tambayi mutane a yi masu awo. Bari ku san wani abu da kuka sani ku ƙara sani. Kowannen manan da Ubangiji ta'ala ya ƙaddari ya zo duniya, Allah ya ƙaddari ki zo duniya ne don ki yi aiki wanda Allah ya ce ki zo ki yi. Ki zo duniya ki yi aiki, wani irin aiki? Aikin ibada. Dan addini Allah ya halicce ki. In baki addini to kin barar da abin da yasa aka halicce ki. Dan ki bauta ma Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Sai don su bauta man. Da aljani da mutum dan bauta Allah ya halicce su. To sai kika zo duniya kawai kika kama naki sharar lewa, ke ba addini kike yi ba, ko kuma kina addinin rabi rabi, wannan ɓangare kina yi, wannan ɓangare baki. Wani lokaci ke sallar magariba, wani lokaci baki, wani lokaci ke sallar azhar, wani lokaci baki, wani lokaci ki ci naman mutane a gulma da ke, wani lokaci ba a yi haka. To kin ga kina addini wani ɓangare, wani ɓangare kuma. To ki sani dai cewa duk abin da ake yi na magana ko na aiki, to sai an gwada shi ranar alkiyama. Don haka Allah ce wal wazn yawma izin, ma'auni a wannan rana, ranar auna ayyukan mutane, alhaq shine gaskiya. Gaskiya ki shine ma'aunin. Abin da kika aikata na gaskiya, zaki ga abinki, zaki murmushi gaba ga Allah ranar alkiyama, ranar da za a yi hisabi. Ubangiji ya ce fa'ula'ika a ya ce wa amma ya ce faman saqulat mawazinuhu, duk wanda ma'aunansa suka yi nauyi, aka samu buhunan ki na aikin lada, duk wanda aka ɗora kansa keli sai a ga ya ja tawu ya yi nauyi, kin yi aiki mai kyau kenan. Amma aka ɗauko aikin ki na lada aka ɗora akan sikeli, aka ga bai je ko ina ba, a sha, to baki aiki na gari ba kenan. Sai aka ɗauko buhunki na zunubi ana ɗora sai tawu ya ja, to aikin shiga uku. Don haka Ubangiji ke ba mu labari dan mu bari, ya ce waɗanda ma'aunansu na alkhairi suka yi nauyi, fa'ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo, masu shiga aljanna. Allah ka sa mu cikinsu. Sai Ubangiji ya ce:
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Amma waɗanda aka ɗora ayyukansu na alheri sai suka ƙi yin nauyi, an sagala ƙunshinki na aikin alheri sai ya tsaya waya 3, ya salam, kyar sai ya tsaya nan wurin, iyakan nauyin kayan kenan, baki abin kirki ba. To ire-iren waɗannan mutane, in ji Allah ta'ala, wa ula'ika allazina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar rayuwarsu. Nan rayuwar da ke ta duniya kin yi asara. Jama'a sun san asara ko? Kamar ki je da kaya kasuwa ki sai da kuɗin su faɗi, ba yi asara ba? An yi asara. Kamar mutum ya je ta sai da kaya, ta sai da kaya, sanda ya gama saidawa kakaf, ya duba ya ƙirga kuɗi, ya ga ko uwa bata hito ba. To uwa bata biyo ba, ina maganar riba? To asara aka yi ko ci gaba aka yi? An yi asara. Kun ga asara ba ta da kyau. Hasara ko asara duk ba su da kyau, ko sunansu bai da daɗi ma. A ce subhanallahi, wanda ta yi asara, sai a ce me ya same ta? Gobara ta yi. Kun ga ashe wanda ya gobara an san ya yi asara, saboda kayan shi sun ƙone, duk wani abu da yake so wuta ta babbake shi, ya yi asara. To waɗanda aka auna kayan su ranar alkiyama ba sai nauyi ba, to su ne waɗanda suka yi asarar rayuwarsu. Su kan rayuwar da suka yi ta duniya, shekarar ta 45 duniya sannan ta mutu. Kun ga ai ta daɗe, wata shekara ta 50, wata ma ta yi shekara 60 sannan ta mutu. Kai akwai wadda ke shekara 80, goma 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 sau takwas tana duniya. Yanzu a ce duk shekara goma goma sau takwas duk baki aikin da zaki shiga aljanna ba. Yanzu muna cikin wani wata ne yanzu? Ramadan ko? Annabin Allah ya ce Allah wadaransa. Sahabbai suka yi shiru. Sai annabi ya sake cewa Allah ya wadaransa. Sai da ya faɗa so uku, sai wani sahabi ya ce wane ne ya Rasulallah? Ya ce wanda watan azumi ya kama yana raye kuma yana da lafiya, har watan azumi ya ƙare bai yi abin da Allah ya gafarta mishi ba. Ashe watan azumi gafara ake wa mutane ɗan abu kaɗan. Annabi ya ce ku guji shiga wuta walau bi shiqqi tamra, ko da za a tsaga dabino tsagi biyu a ba da tsagi ɗaya, yana iya kare maki shiga wuta. Kun ga kenan muhimmancin yin aikin alheri cikin azumi ba ƙaramin abu ba ne. Muhimmancin watan Ramadan ba ƙaramin abu ba ne. Ana zazzage laifukan mu, mu koma salim alim, kamar yadda Mahaifiyar kowa ta haife shi bai da zunubi, haka mutum yake kuma. Ku duba hatta tarawihi da ake yi, Allah ya sa duk kuna yi. Annabi ya ce man kama Ramadan, duk wanda ya ƙiyamu Ramadan ya tarawihi kullum har azumi ya wuce, annabin Allah ya ce gufiran lahu zunubuhu, an gafarta masa zunubansa, wa in kana mislu zabadil bahar, ko da sun kai yawan kumfa teku. Kai wani wuri cewa gufira lahu ma taqaddama min zambi, duk abin da ya na zunubi an kakkaɓe shi, duk abin da ya yi an zazzagar da shi, an watsar. Yanzu kin koma saliha, saliha kenan. Da zan sai mu mai da ke saliha saboda baki da laifi. Da ko duk ga kinan dukun dukun da zunubi, duk inda yake je kina da zunubi, mala'iku kaɗai ke gani. Allah dai ka gafarta mana. Allah ya ba da ikon yin tarawihi kullum, ko da ba sai kin bi jam'i ba, hajiya, ba sai kin bi jam'i ba, ko ke kaɗai zaki shiga ɗaki ke tarawihi. Duk raka'a biyu ke sallama, duk raka'a biyu ke sallama, har ki yi raka'a 10 sallama biyar, sannan ki tashi ki raka'a ɗaya ki kulle, shine wuturi. Raka'a 10, 11, ɗayan nan wuturi ne, 10 nan tarawihi ne. Riwaya ta biyu, ko ki raka'a 12 ki kulle da ɗaya, 12n nan tarawihi ne, ɗayan nan wuturi ne. Ki addu'a sannan ki kwanta. Insha Allahu ta'ala za ki ga abin da za ki gani duk ranar da alkiyama ta tsayu, duk ranar da aka tada ki aka ce zo za a auna kayan ki, za ki ga abin da za ki gani na farin ciki. Allah ta'ala ka ba mu farin ciki lokacin da ake auna kayan mu. To Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda ma'aunansa ba su nauyi ba, to su ne masu asarar rayuwa, bi masiriha ilan nari, saboda wuta za su koma. Duk wanda aka auna kayan shi bai nauyi ba ranar alkiyama, shin ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne? Ɗan wuta ne. Duk wanda kayansa ba su nauyi ba, shi kam ɗan wuta ne kai tsaye, ba ɗan aljanna ba ne. Sannan maɗaukakin sarki ya ce dan me za su shiga wuta? Bima kanu bi ayatina yazlimun, saboda abin da suka kasance suna yi na zalunci game da ayoyinmu. Suna jin ayoyinmu amma sun yi forget da ita, sun manta da ita. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka ji zikirinsa, suka ji ƙur'aninsa, suka ƙibi, suka kau da kai, suka ƙi yin aikin da aka ce su yi, to waɗannan mutane kam Allah ya ba su mummunar shaida. Ya subhanallahi, duk wanda ya ji zancen Allah ta'ala ya ƙoƙari ya ɗabbaƙa shi, ya aiki da shi. Ki yi ƙoƙari ki zama nagartacciya ya ke baiwa Allah. Ki ƙoƙari ki tuba daga laifukan da kika aikata wa Allah, ki ta astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ba astaghfirullah ba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kullum muna maimaita muku abin da kuke shan yawan faɗa. Mutum zai yi magana, mummunan magana, sai ya ce astaghfirullah da magana da zan faɗi. To tun da kin san har sai an istighfari, to kake waɗi, sai ki bata haka nan. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga Qur'ani da ake karantawa ana gaya masa gaskiya, sai ya bijire ya kakkaɓe kawai, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci a nan duniya. Kun ga yanzu mutanen duniya ai wato iradi muka yi da Qur'ani, bijirewa muka yi, muka bashi baya. Shi yasa Ubangiji yake jarraba mu. Duk waɗannan bala'o'i da kuke gani ai jarrabawa ce Ubangiji yake mana. Allah muna tuba, wannan jarrabawa ta isa haka. Allah muna tuba, ka ɗauke mana wannan bala'o'i da ke samu, musamman na rashin zaman lafiya, musamman na kisan bayan Allah da kama mutane a kai su daji a ɗaure a ta'azabtar da su, har da kwanan mutum ya ƙare ya mutu, wai dan ba a kai mai kuɗi ba. Kai waɗansu ma ko an kai kuɗi ba a sakin su, ko ba haka ba ne? Ko an kai kuɗin waɗansu ba a sakin su, sai a sake sanya sabon sharaɗi har dai kwanan mutum ya ƙare ya baƙunci lahira. Allah ya sa duk wanda ya mutu wajen kamun 'yan ta'adda, Allah ya sa ya yi shahada. Malama mai Allah ya ce.
Walaƙar ahalaka walaƙar makkannakum.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce ya ku ‘yan adam, sai mu ansa tun da mu duk ‘yan adam ne, ko mu aljanu ne? Mu ba aljanu ne, ina ruwanmu da aljanu? Allah ya ce ya ku ‘yan adam, ya ku banu adam, walaƙar makkannakum, mun ba ku iko, mun ba ku dama, fil ardi, a cikin ƙasa, wa ja'alna lakum fiha ma'aish, muka sanya muku abun rayuwa a cikin ƙasa. Ba nan ƙasa muke rayuwa ba? Abin da muke ci ba nan ƙasa yake ba? Ko daga sama yake zuwa? Sababinsa daga sama ne, tunda ruwan sama ake yi, sannan mu shuka wani abu a nan bayan ƙasa, sannan ya tsiro, ya tashi, ya ‘ya'ya, ko ya ganye, ko ya abin da dai za mu ci mu ji daɗin rayuwa. Kun ga irin su albasa, irin su kabeji, su karas, duk ba ana gurgurawa ba don a ji daɗin rayuwa? To ballantana a faɗi su masara, su dawa, su alkama, su shinkafa, su acca, su wane ne, ga su nan. Duk abin da ake ci a rayu a nan ƙasa ake yin shi. Ubangiji yake gaya mana cewa lallai ya sanya mana abin da za mu rayu a cikin ƙasa, sai Allah ya yi mana ruwa daga sama. Kun ga Ubangiji bai jeho abinci daga sama, ko yana jehowa? Inda ya ga dama sai ya dinga yin ruwan buhunan masara, mu huta da noma. Kawai a aza hadari mu ga buhuna duk suna ta zubowa, muna ta ja ta muna ja muna sawa ɗaki. Kowa gidan shi zai a to gidanki za a kai, kowa in ya ja gidan shi zai kai. Za a yi a waje, a yi a gida, a yi a daji, kowa ya je ya ɗauko. In an gama, an gama ruwa, kamar yadda ake ruwa in za a yi ruwa, ai ba a tura gidan wani ko? A yi cikin gida, a yi waje, a yi a daji, a yi gona kowa. To inda Allah ya ga dama buhunan masara haka za a yi wasu. Inda Allah ya ga dama, ba kuɗi mutane ke so ba yanzu? Yanzu abin da ake saida a samu kuɗi, akwai wanda ya kai zinari? Da Allah ya ga dama sai ya ruwan zinari. Ko ba ku ganin ana kankara in ana ruwa? To in Allah ya ga dama mai da ita zinari, kowa tsinta zai. Hakke da ki baki son ki taɓa ruwa sai kin hito kin tsinta. Allah bai ga dama haka ba, sai dai ya sanya asabab don ya nuna mutane su tashi su yi aiki don su samu. Inda an yi haka kowa sai ya kwanta kawai ya zama rago. Kowa ya kwanta ya sai ya zama rago. To yanzu so ake ku tashi ku yi aiki don ku samu. Sai Allah ya yi ruwa wanda zai ɗauki abin shuka ya ɗauka ya je ya shuka. Wani zaki ga yana shukan masara, wani zaki gan shi yana dasa rogo, wani zaki gan shi yana shuka shinkafa. Ba dai abu ɗaya za a shuka ba, kowa da abin da yake so. Haka za ki ga mutane ana ta huɗa ana shukawa. Allah ya yi ruwa a shuka don a nemi me? Don a nemi abinci, a samu ma'aish. Ka Allah mun gode maka. Ubangiji ce kalilan ma tashkurun. Amma ruwan da muke muku, ku je ku shuka ku samu ku kimshe cikin ɗaki, ku yi hidimomin ku na auratayya, ku yi hidimomin ku na suna, ku yi hidimomin ku na biki, ku yi duk hidimar da kuke so na sutura da kuɗin kashi da abinci, duk ku yi. Amma Allah ya ce ba kasafai kuke gode min ba. Allah ya zarge mu, ba mu godiya. Yanzu idan kin yi sana'a kin saida, sai aka rago ta 200. Sana'an nan ta 5,000 aka yi, aka rago ta 200. Wance ya sana'a jiya? Ta sana'a da gaskiya ba a saida ba. Kan salam. Ki ce alhamdulillahi, wallahi alhamdulillahi. To yanzu ta 200 in dai ba a ci riba a wancan ba, to 200 ba za ta ci riba ba. Haka mutane suke. Sai mutum bara ya noma a gona sai ya samu buhu 15. Bana da ya noma sai ya samu 14. Bana ya malam ya noma bana ce ta to mu bana noman bana baya ya koma. Ba zai gode ba. Mutane ba su godiya. Allah ta'ala ce qalilan ma tashkurun. Kaɗan ne abin da kuke gode ma, ni'imar da za a yi muku ku gode kaɗan ce. In kin je ɗiban ruwa da bokiti uku kika ci ko biyu, wance ya akwai ƙoro? A'a ba ruwa, wallahi ba ruwa. Ba za ki ce alhamdulillah ba kin samu bokiti biyu. Tarwatsa za ki kawai babu. Duk wani abin da Allah ya jarraba, maimakon mu gode, Allah ta'ala cewa fa idan kun yi godiya ga ni'imar da nake muku zan ƙara muku.
Duk abin da aka baki kika gode, Allah ya yi alƙawarin sai ya ƙara miki. Sai ce amma in kika shiru kika ki godiya, sai ya bi ki da azaba. Wanda aka baki ma sai a sa ya ɓare, ko a sa mai gobara ya ƙone, tunda baki godiya sai a baki haka nan ki ta zama baki godiya. Allah ka taimake mu, ka albarkace mu da yin godiya akan abin da kake ba mu. Abin baiwa ce ta Allah, in Allah ya baki sai ki ga kin saba da duk abin da zai ki alhamdulillah. Kuma ya zama har a cikin zuciyarki akwai godiya, ba wai baki kaɗai ba, ya zama har a zuciyarki akwai godiya. Amma Ubangiji ya mana wannan shaida ya ce ƙalilan ma tashkurun, kaɗan ne ake samu kuke yin godiya akan ni'imar da Ubangiji ta'ala yake muku. Walaƙar khalaqnakum. Ko lokaci.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah ya ce walaƙar khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, ko ba shi halicce mu ba. In da ke kin san ba shi halicce ki ba, take ware kanki. Ubangiji ta'ala shi ya tabbatar da cewa shi ya halicce mu, ya ce ai abakum Adam, babanku annabi Adam ne na halicce shi, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku, wa antum fi zahari, muka jera ku a bayan tsatsan bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Duk wanda kike gani a faɗin duniya, duk inda kika ga wani mutum daga annabi Adam yake. Duk yawan mutanen da ke duniya, da wanda suka mutu, da wanda za a haifa nan gaba, da waɗanda ke tsuguna a doron duniya yanzu, duk daga mutum biyu suke, Adam da Hauwa. Duk su suka kawo mu. Kuma dukkan mu gabaki ɗaya dama tun farkon al'amari Allah ya halicce mu, duk ya zura mu a tsatson bayan annabi Adam. Wance za ta haifi ɗa kaza, cikin ‘ya'yanta wance za ta haifi kaza, wance ma za, haka Allah ya suranta cikin Lauhul Mahfuz. Kuma sai an yi. Duk yadda mutum ya so ka a haife shi, sai an haife shi. Duk yadda mutum ya so ya haifi wani, in ba a sa da shi ba, ba za a haife shi ba. Allah ya sa mun gane wannan. Ubangiji ta'ala ya ce summa qulna, bayan mun halicci babanku annabi Adam, sa'an nan sai muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku faɗi ku ma annabi Adam sujada. Ana faɗa haka ba su yi wata wata ba, fasajadu, sai duk suka duka suka mai sujada. Illa Iblis, sai Iblis lokacin yana cikin mala'iku. Kun ga Iblis fa ya daɗe. Na gaya muku Iblis ya daɗe shekara miliyoyi ko? To kun ga wannan lokaci yana tare da mala'iku, amma shi sai ya ƙi yin sujada. Kun ga ya fara samun matsala. Allah ya ce ki yi abu kaza ki ƙi, to kin samu matsala. Kin samu matsala a rayuwa. Yanzu an sa mala'iku sujada. Iblis dama shi bai cikin mala'iku da halitta, amma yana cikin su da jiki. Lam yakun min sajidin, bai kasance daga cikin masu yin sujada ba. Yanda abin yake, da Allah ya gama halitta annabi Adam da yambu, ya bar shi haka nan ba rai. Duk wanda ya duba ga dai mutum gangare ne amma ba rai. Sai ran da Allah ya ga dama ya zo ya sa mashi rai, kawai sai ya miƙe, sai ya zama hassasan, yana motsi, yana iya komai, yana komai. Ya walwala, ya ji shi lafiya lau. Sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya ɗebi haƙarƙarin annabi Adam na hagu, sai ya halitta mai mata wadda ake kira Hauwa. Ya ce to ga matarka nan, ku yi rayuwa a duniya. To yanzu duk ɗiyan da aka riga aka zuba mashi a tsatso, to za a fito da su. Saboda haka da suka zo suka fara haihuwa, suna haihuwa, an ce duk haihuwa tagwaye ake haihuwa, namiji da mace, namiji da mace. Kun ga nan da nan za yanzu ko akuya gare ki tana haihuwa namiji da mace, shekara nawa za a ba a cika garke ba? Ai ba a daɗewa. A ce akuya ke don haihu duk wata 7 za ta haihu, namiji da mace, namiji da mace. Za ga ba a daɗewa ta cika miki garke. To shi yasa yanzu ga shi nan mun cika duniya, duniya ta cika da 'ya'yan Adam. To yanzu Ubangiji ta'ala Yana gaya mana wannan, shi Iblis ya ƙi yin sujjada, kangararre ne, ya ƙi zuwa ya gaida Annabi Adam bayan Allah ya umarce shi da yayi. Sai Ubangiji ya tambaye shi, ya ce ma mana aka, ƙala ma mana aka.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ubangiji ta'ala ya ce ma Iblis, kai, na ce a je a yi ma wancan halittar sujada, kai ba kai ba, menene dalilin da ya sa ba ka yi ba? Kamar yanzu a ce maki ke sallar azahar, sai ki ƙi. Allah ya tambaye ki me dalilin da ba za ki sallar azahar ba. In kina da ansar da za ki ba shi, sai ki ba shi. Kam shedan yana da ansar da zai ba da a ganinsa. Sai shedan ya ce abin da ya sa ban masa sujada ba, ana khairun minhu, ana hishi. Kun ga ganin fifiko kenan, girman ka kenan. Ki rinka ganin ke kin wanci, saboda irin suturar da kike sawa ba ta sa irin ta, abincin da kike ci gidan mijinki ba ta cin irin shi, kaza da kike yi ba ta yin irin shi. To hajiya, wannan ai ba shine fifiko ba, ba shine girma ba, ba shine fiyayya wurin Allah ta'ala ba. Na fi ta kyawun halitta, ni Allah ya halicce ni fara ya kaza haka da sauransu, sannan ina da kaza, ina da kaza, duk ba ta da shi. Duk ba shine fifiko ba. Allah ta'ala ya ce inna akramakum indallahi ataqakum. Wanda ya fi girma wurin Allah, wanda ya fi shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Ke ƙoƙari ki zama mai tsoron Allah, mai bibiyar abin duk da Allah ya ce a yi kina yi, wanda ya hana kina hannuwa. Zamantakewa na auratayya ɗakin mijinki, ki yi iya ƙoƙari ki gane cewa annabin Allah ya ce ke makiyayi ya ce a ɗakin mijinki, kuma Allah zai tambaye ki yanda ya baki abin da ya baki kiwo. Almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a ɗakin mijinta, Allah zai tambaye ta abin da ya bata. Ko a gidan mijinta, mai kiwo ce a gidan mijinta, dukiyarsa, ‘'ya'yansa, waninsa. To shi Iblis da aka tambaye shi, dalilin da ya kawo kenan, ce ai na fi shi. Aka ce ta yaya Iblis kake cewa ka fi wannan halitta ta Ubangiji ta'ala? Sai ce khalaqtani min narin, ai ni da wuta kai ni, wa khalaqtahu min dinin, shi ko da ƙasa kai shi. To sai ya ce wai da ƙasa da wuta waye wani? Saboda yana ganin ai wuta tana cinye ƙasa, ko ba ta cinyewa? Yanzu aka yi gobara, wuta ta gama cinye kwano, ƙasa take cinyewa, ta jajir, ta ruguje, ta rushe, ta ruguje. Kun gane? Saboda haka shi yake ganin da wannan yake alfahari, don haka ba zai je mai sujada ba. Idan muka kiyasta da wannan, kina kallon wance ai ba kowa ba ce, bai kamata ba. Yanzu kun san ko da abokantaka ko da magana, wata tana ganin wance bata ishe ni magana ba, ai ba aji na bace. A ga mukan hanya a ce assalamu alaikum wa alaikum, tana ganin a'a ba ajin ta bace, kawai sai dai ta kada kanta ta wuce, ita ta wuce, ita ta wuce. Kila in magana za ta rubuce, kin san ruwa ba tsara ne bane. Kun gare ni, kin san ruwa ba tsara kwando bane. Kin akwai reni kenan tsakani, kamar yadda shi Iblis yake ganin reni tsakanin shi da kakanmu Annabi Adam. To tunda wanda ya rena maki uba, dan Allah ya kamata ki so shi. To yanzu mu wanda ya rena mana uba, ya kamata mu so shi dan? Ya kamata in mun gaishe mu sa itace mu buge shi. To in yazo yana ce maki ke kaza, ke kaza, ki bar gidan mijin, ko ki musguna masa, ko ki kaza, to ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shine itacen. Da kin faɗa haka sai ya barta ke da gudu, ya baki wuri, ya san bai da mazauna a inda kike. To yanzu wannan ansa da shi Iblis ya ba da, ya ce shi saboda ya fi shi, khalaqtani min narin, ka halice ne daga wuta, wa khalaqtahu min dinin, shi kuma kai shi da tabo, saboda haka ai wuta ta fi tabo, saboda haka ba zan mai sujada ba, ba zan gaishe shi ba. To Allah ya gamsu da wannan ko bai gamsu ba? Sai ya ce mi?
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Sai Allah ya ce da shi, to Iblis, tunda yanzu ka zo da sifar girman kai, kai kangararre ne. Kun ga lokacin wata suna ina?
Suna aljanna da Iblis da shi duk suna aljanna lokacin. Sai Ubangiji ta'ala ce, Iblis, tun da kai kangararre ne, tun da baka bin umarni na, tun da kana da zaɓin abin da kake so ka yi, abin da za a yanzu fahabit min ha, sauka daga aljanna. Kun ga ya ja ma kanshi bala'i. Sauka daga aljanna, sauka. Saboda haka to yanzu shaiɗan ya ji wani abin da bai taɓa tunanin haka ba. Allah ya ce fa ma yakunu laka, bai dace da kai ba, an ta takabbara fiha, kai girman kai cikin aljanna, domin a aljanna ai ba a girman kai. Ai baiwa Allah, in dai kin samu kin shiga aljanna, ai ba magana girman kai ko jiji da kai. Ke Allah ya riga ya kai ki magariyar tuƙewa na jin daɗi da ni'ima da tabbata da komai. Saboda haka ba ki ganin ƙyashin kowa a cikin gidan aljanna. To yanzu shaiɗan sai aka ce da shi fakhruj, fita daga aljanna, innaka minas sagirin, kana cikin kaskantattu. Yanzu mun kaskanta ka, da kana da daraja amma yanzu ka fita ka koma kaskantacce. Sai aka koro shi, aka jeho shi daga sama, ya faɗo ƙasa, ya zo cikin duniya ƙasa. Wannan lokacin ba kowa, ya duba ba tsuntsu ba tarko ba kowa wanda zai magana da shi. Iblis kenan. Sai ya koma kuma yana baƙin ciki, yana baƙin ciki. Cikin baƙin cikin da ke yana magana ta zuci har ya faɗa a fili. Sai ya ce lokaci ya yi, ha, sai gobe mu ji abin da shaiɗan ya ce. Shaiɗan kan shaiɗani ne. Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon guje ma shaiɗan. Shaiɗan yanzu zai kai ki ya halaka, ya ce ki yi kaza, in kin yi ya koma ce ni babu ruwana, babu ruwana. Shi ba shi yasa ki ba, ke ko kin riga kin yi. Allah ta'ala ka gafarta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kurakure Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Muna da tambayoyi ko babu?
Malam, za a karanta wasu daga ciki.
To masha Allah.
Ci gaba da sadakan marayu.
Masha Allah.
Ga wasu bayan Allah na sun kawo turaman zannuwa guda biyu.
Allah ya saka masu da alkhairi.
Wata baiwa Allah ta kawo ₦1,000.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Ɗaliban makaranta, wata makaranta can da aka assasa can kusa da gidan Kamala.
Na'am.
Wadda malama kan da ke jagoranta.
To na'am.
Sun kawo ma marayu sadaka kuɗi ₦10,000.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Ga wata baiwa Allah ta kawo ₦500 sadaka, tana barin addu'a ga mahaifinta da Allah ya mashi rasuwa.
Ni kaina?
Eh.
To Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ji kan mahaifinta, Ubangiji ta'ala ya gafarta masa dukkan kurakuran da ya duniya. Na'am.
Malam, wannan ta ce tana so ka ƙara gargaɗi ne ga mata. Duk da dai kuna bakin ƙoƙarin ku da lokacin tafsir da kuma an haɗu tambihi.
Gaskiya.
Masu son cin bashi. Wasu gaskiya duk wa'azin da kuke yi, idan suka ɗauki bashi ba su son biya.
Dan Allah a riƙa biyan bashi. Duk wanda bata biya bashi ba in ta mutu ana bin ta bashi ko komin girman aikin ta mai kyau ba za a aje ta wurin ni'ima ba sai ran da aka biya bashi. Kun san ko mumini idan ya mutu za a aje shi wuri mai ni'ima kafin a tashin kiyama ya shiga aljanna. Zaki kwanta wurin ni'ima, wurin jin daɗi, zaki ce ashe gara ma da na baro duniyan nan, gidan wahala, gidan an yi kaza ba a yi kaza ba, wata rana mu firgita mu tashi mu rasa inda za mu kai, duniya fa gidan wahala ce. To amma duk wannan ni'ima da zaki samu, in ana bin ki bashi ba za a kai ki gidan ni'iman nan ba har sai ranar da aka biya miki bashi. Shi yasa da zaran an binne mamaciya, waɗanda ke da haƙƙi a kanta za su tsaya, za su miƙe su tambaya, su ce to wannan baiwa Allah, Allah ya anshi rayuwarta, kuma ita ta gama rayuwar duniya, duk inda za ta takawa na ƙasa ta gama takawa, yau ga ta nan kwance mun rihe ta. To ya ku ƴan uwa, dan Allah wanda ke bin ta bashi ko ya san ana binta yayi magana mu biya ta, inji ƴan uwa. Haka za su ce a je a yi binciken inda take hulɗoɗi, in ita mai sana'a ce ko mai kasuwanci, a tambayi inda take sau kaya ana bin ta bashi. Idan ita wadda aka san cewa tana sayarwa ce ko tana sayowa hannun wasu, a tambayi waɗanda take hulɗa da su, dan Allah wadda duke bin ta bashi ta zo ta gaya mana mu biya misali. To ranar da aka biya bashin da ake bin ta, nan ne za a sa ta cikin ni'imar da za ta rinƙa ji har Allah ya tashi alƙiyama. Ai bashi bala'i ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani bawan Allah ya mutu cikin sahabbai fa, ba fa irin mu ba, karan kaɗa miya, sahabbai masu daraja, da ya mutu Manzon Allah aka kira shi ya zo ya mai sallah. Annabi ya zo a shirye cikin alwalarsa, ya tsallako ya ce a daidaita sahu. Aka daidaita sahu, aka ja sahuhuwa, za a yi wa mamaci sallah. Kuna ji? Za a yi wa mamaci sallah. Annabi da kayan ya kabbata sai ya sake juyowa, ya ce kai, cikin ku akwai mai bin shi bashi? Gashi kwance a gice. Mutane suka yi shiru. Wani ya ce, wani ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulullahi, yana bin shi bashi, kuɗi kaza nake bin shi. Sai manzon Allah ya gyaggyara sutura shi ya tsallake, ce to ku yi ma ɗan uwanku sallah, ni ba ni sallah ga wanda ake bi bashi. Dan Allah bashi abin arziki ne? To dan me zaki ɗauka ki kibiya? Ya ke baiwa Allah, dan me zaki ci bashi ki kibiya? Duk wanda yake cin bashi ba da niyyar ya biya ba, to dama kuma Allah bai bashi ikon biya. Duk wanda ya ɗauki bashi ba dan ya biya ba, Allah bai bashi damar biya, saboda ya hora shi da jahannama. Don haka ya ku bayan Allah, lalle a biya bashi. Ba a ce ba a cin bashi ba, ai bashi larura ne. Zai yi wahala ga magidanci. Akwai lokacin da na taɓa cewa duk magidancin da ya shekara 10 da mata, kai kana da mata? Ha, bai da mata, ya huta.
Malam, ya aikin bai zo mashi ba.
Ya huta. Na ce in ya shekara 10 da mata, in ba abin shi bashi ya zo ni in bashi 10,000 kyauta. Ba a samu. Sai a ce wai malam hadda na daddawa. Na ce hadda na magi. In dai ana bin kaya bashi ne. Bashi ne. Kun ga ashe ba a samun mutane haka firi. Allah dai ka ba mu ikon biyan bashi. Allah ka sa sanda za mu mutu ba mu bin mu ko kwabo. In ma ana bin mu, Allah ya sa mun ba abin da za a biya. Zai yi wahala ki mutu ba abin yi ko kwabo yake baiwa Allah, zai yi wahala. Sai dai kawai a yi ƙoƙari a biya mata, a tambayi masu binta. Waɗansu kuma an tambaya sai su shiru. In kika shiru kin yafi. Ba za a yi mata uquba da wannan bashin ki ba, tunda ke an ce wanda duk ke binta ta faɗi, ba ki faɗi ba, to shikenan kin yafi. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Duk wanda suka mutu ana bin su bashi, Allah ka biya musu bashin. Ya Ubangiji ka biya musu bashi. Na'am.
To malam, ya za a Allah ya biya musu bashin?
Sai ya gafarta masu ta wani ɓangare. Sai ya gafarta masu.
To gaskiya malam, wasu ƴan uwan idan mamaciyar ta rasu ba su tsayawa su yi wannan binciken.
A riƙa yin bincike. A riƙa mu muna gani.
Kuma wasu ma malam bashin wani da gangan suke ɗauka.
Eh.
Kana kasuwanci ka je ka ɗauko kayan mutum ka yi sana'a ka sayar, maimakon ka mayar mashi da kuɗin ka anso wani. Sai ka ɗauke kuɗin ka kashe ko ka sake wurin sayayya.
A ai
Ranar da zai aika ma ce ka bashi kuɗin shi, wani ma ɗan jidali ne har sai a ta tsiya da shi.
Wai ko kun san mun san kuna ƙafa kita kare? Mun san haka. Duk wani mai gida na gari kai ya bar matarsa ta riƙa ƙafa kita kare. Ta je ta anso kayan wani da kuɗi tsagwagwa, ta je ta karya don a bata kuɗi. In kana haka wata ran sai ka anso ta caji ofis.
To malam, ai mazan ba su san matan suna yi ba.
Wasu sun sani. Wallahi wasu sun sani.
Wasu kuma matan malam cin bashin nasu na dole ne. Dan mazan suna sa su cikin wani hali.
To ai duk wannan shi muka yi magana, ai bashi dama ga baki ɗayan shi mu abin da muka ɗauka dole ce. To wadda ta ci bashi da gangan wanda ba na dole ba, wannan ai ta san ganganci ta yi. Galibi bashi da ake ci ana cin sa ne bisa ga dole, ba abin da za a yi. ‘Ya'yanki yanzu ga sallah ta zo, ba su da abin da za su hita, ba ‘yan takalma ko tsahi babu, balantana a ɗan wanke da omo a ba su sa su hita. Kina so ki ɗan canza musu ‘yan takalma da masu ‘yan kunne, a ɗan canza ‘yan kunne a ɗan sai. Duk mai gida shi duk baya waɗannan abubuwa. Misali shi ya ɗauke ƙafar shi ko dan rashi ko dan ganin damar shi, shi kuma Allah zai tambaye shi. To ke kuma ke yi bakin abin da kike iyawa, idan kin yi ki kaddara ma ranki sallah na wucewa ana samun kaza zan biya. To ko da kin mutu ana bin ki wannan bashi, in Allah ya yarda sai an samu mai biya. Allah ta'ala ya samu gane. Dan Allah a babbashin ganganci wanda baki san inda zaki samu kuɗin da zaki yi kuma ki je ki ci. Sannan irin wancan da ake anso kayan mutane, riƙin kayan mutane daga kasuwa kuma a zo a sha diƙe a shiru. Su ma har da su masu ba da kayan haka kawai da ka ga mace baka san inda take ba. Kanawa haka suke, ba su san inda kike ba, san garin ku ba, Haka sai a baki dubban kuɗi, a sai in kin dawo sati a sai ki zo da su. To ba sai kaga idonta ba, satin sai kaga idonta. Allah dai Ubangiji ta'ala ya sa mu ji tsoron shi, ya sa mu ji tsoron shi, mu biya basussukan da ake bin mu. Duk wanda ke da zarafin biyan bashi ya biya kafin a biya mashi. Na'am.
Malam, a cikin 'yan agajinmu na nan.
Na'am.
Akwai ɗaya da yarinya ta take aure a Zamfara. To jiya an samu labarin 'yan ta'addan nan sun shiga garin. Sun yi kace-kace da garin, har ma sun karɓi mijin yarinya.
Subhanallah.
Yana asibiti a yanzu haka, ba amma san halin da yake ciki ba dan babu sabis ɗin da za a ji.
Na'am.
A taimaka masa da addu'a.
To Ubangiji ta'ala muke roƙo. Allah ka sa idan yana da sauran shan ruwa Allah ya bashi lafiya. In kuma shine sanadin mutuwarsa Allah ya gafarta masa. Allah ya sa shahidi ne. Su kuma 'yan ta'adda muna nan muna roƙon Allah maɗaukin sarki, in suna da rabon shiryuwa Allah ya shirya su. In ba su da rabon shiryuwa Allah ka san yadda za ka yi da su. In Allah ya ga dama sai ya buɗe ƙasa duk ya sa su ciki ya maida ya kulle. Ba a ƙara jin inda ɗan ta'adda yake. Allah shi ya ga dama ya zuba mana 'yan ta'adda, kuma akwai mugun laifin da muke yi. Shi yasa Allah yake hora mu da waɗannan 'yan ta'adda. Mu yi ƙoƙari mu tuba daga laifuka, ko ke rena laifin ki tuba. Ke ta istighfari mu ta yi, kowa yi istighfari, yi ta istighfari, Allah ka rama mu da wannan fitina. Wata rana sai a wayi gari kamar an yi ruwa an ɗauke, ba ta ba mafarinta. Waɗanda wannan bala'i ya ci Allah ya gafarta musu. Waɗanda ya maida matalauta suka rasa dukiyoyi Allah ya maida musu da dukiyoyinsu. Ka an talauta mutane, mutane masu yawa an talauta su. An kama mutum, an je da shi daji, an sanya kuɗi miliyoyi, an biya kuɗin. Sanda za a biya su ba abin da za a biya, har gonaki saidawa ake. To wanda ya saida gona ai sai ya tashi ya bar garin. Wani har gida ake saidawa, gida, saboda a kai kuɗi cikin daji wurin 'yan ta'adda. Allah kai mana maganin wannan fitina. Ya Ubangiji ta'ala, roƙonka muke yi, muna tuba daga duk abin da ya sa ka sa mana 'yan ta'adda, mun tuba, Allah ka janye su. Na'am.
Malam, wannan ta ce su biyu ne a wajen mijinsu. To ranar da take sanwa, ita abokiyar zaman tata ba ta cin abincin da ta dafa.
Na'am.
Ita kuma ranar da ita ‘yar uwa take sanwa, ita in an yi tana ci.
Na'am.
Ta ce to kuma ranar da take yin sanwa, idan ta gama abincin aka sha ruwa, ta zubo abincin ta ce zo mu ci. Sai ta ce ba za ta ci ba. Idan mijin ya dawo daga masallaci ya zo cin abinci, ya zo ya tarar da ita zaune, sai ya ce mata to ke abincin, sai ta ce bata bata ba.
Na'am. To.
To daga nan wata sa'a sai ya je ya siyo mata wani abu ko kuma ya zo ya kama yi ma wannan ɗaya cin mutunci.
Tashin hankali.
Komai dai na wanda za a kaskanta abokiyar zaman dai shi take yi.
Haka.
To shine wai ya za a yi?
To ita ba ta iya magana in an ce ta ƙi bada, ba ta iya magana? Ko ba a sauraron ta ne?
Malam, ƙila amarya ce, yana sauraron maganar ta ne.
Oh, ita wadda ba ta cin ko? To shikenan sai ta zo ta raba ka da matar da ta isko ka da ita, ka san halinta ta san halinka, ita amarya ya san yadda za a yi. Mutane su ji tsoron Allah ta'ala. Su ita wannan matan mai wannan mugun halin ta ji tsoron Allah. Muna kiranta da babban murya ta ji tsoron Allah. Ta daina haɗe-haɗe irin waɗannan. Yaushe za a kawo abinci a baki ki ce ba ki ci? Sai mai gida dawo in yi magana ki ce to ta ƙi bani. Ta ce man in zo in ci ne. Ai ki daure ki ce mata a'a, yanzu ni za ki ce ban ce nan abincin nan nawa ne kaɗai na zubo, da nawa da naki na zubo, kin ce ne ba ki ci. Kuma malam ai kai ka san ta daɗe ba ta cin abinci, ai ba ran nan ne kaɗai zai sani ba. Ai kai ka sani ba ta cin abinci. In na yi abinci ba ta ci, nata take, saboda ita tana da abin da za ta yi miya mai kyau ƙila. Ƙila tana da abin da take yi wanda ya yi abincin gidan. Shine take yi tana ci, amma dai a taƙaice dai tana dasa muguwar gaba a cikin gida. Har lokacin da Allah ya ba ta ‘ya'ya ya ba waccan, to ‘ya'yan za su tashi su ga wannan abin da ake, musamman ma ‘ya'ya mata suna kallon abin da uwar waccan take da uwarsu, waɗancan ma suna kallon abin da waccan uwar take da uwarsu. To daga nan shikenan gaba ta ƙara kauri. To wai yanzu nan riba take nema ta ci komi. Ya kamata a ce maza su ji tsoron Allah. Wannan insha Allah wannan za mu yaɗa shi cikin maza, saboda mazan su gane makircin da mata ke yi. Mata fa akwai masu makirci, ba wai ba a sani ba, an san makirai.
Waɗanda wani abu namiji zai shigo ya gani ya ce, "Dan Allah waiwa wannan abu." Sai wata ta ɗan kalla ta yi mere ce, "To ai matarka ce," ta faɗa a hankali. Dama daga ita sai wata, su biyu ne. Ta ce, "To matarka ce wannan abin da kake ganin azumi." Daga nan shikenan sai ya kulle. Watakila wadda aka ce matarka ce yana son ta. Daga nan sai ki je shiru, yi murus, ya je cikin shi na ciwo saboda wannan abin da aka yi mashi, amma bai iya magana. To mata, ku ji tsoron Allah. Duk wadda ta san ta iya wani mugun lafazi, wannan wani abu ne kamar sihiri da mata suke da shi a cikin harshe, kamar sihiri. Da ta yi magana sai abin ya zama tabbas, sai miji shi ya ta hushi da wancan matar. Ko magana ta bai an sa mata cikin mutunci, ko wani abu ne zai haɗa su, zaki ga dai a wulaƙance za a yi mata, a wulaƙance. Shikenan ke kuma kin ji daɗi. Duk wanda take yin dalilin da za a wulaƙanta wani, tana yin dalilin za a wulaƙanta ɗan uwanta musulmi. Kuma duk wanda ya dalilin wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi, to ya shirya ɗaukan manyan kaya gaban Ubangiji ta'ala yanda zai yi da su. Mutane, mu ji tsoron Allah ta'ala. Wai zaman duniya to duka shekara nawa za a yi? Ke yanzu a wannan gidan kina ma da tabbacin za ki shekara 5 a gidan? Kina da tabbas? To daga shigowa shikenan sai ki kama almundahananci, ki kama algungumanci don dai kawai a kori wata. So take ta gaba waccan. To daga nan ta miƙe ƙafa, duk iya shegen da take da shi za ta fito da shi, tunda ta samu ta kori waccan. Allah ta'ala ya sa mutane su gane, mazaje su gane, matan da ke yi su ma Allah ba su ikon tuba su bari. Na'am.
Malam, sanarwar da aka kawo mana na wadda ta tsinci wadda tinkiyar da ta sayar ta koma a hannunta.
Na'am.
Har yau dai ana ƙara ba da sanarwa. Tinkiyar, kamar yadda na faɗi ran nan, tun lokacin shukan wake ta sayar da tinkiyar. To shine tinkiyar ta dawo gida bayan an yi sake, ta dawo da tsohon ciki ne.
Na'am.
Bayan ta kwana ko ɗaya ne haka a hannunta sai tinkiyar ta haihu.
Na'am.
To har yau dai tinkiyar tana nan.
Haka ita
Har yau dai ana ba da sanarwa ko wanda Allah ya sa ya san ya sai tinkiya to a wannan lokacin.
Ta ɓace.
Ta ɓace. To ya zo ya ba da sanarwa, a je ya ba da cikakken siga ta tinkiya.
Yawwa.
Sai a je a duba a gani in tashi ce ya zo ya anshi tinkiyar shi.
To jama'a kun ji, da ku da ƴan uwanku da ba sa zuwa wajen wannan zaman tafsir, don Allah ku sanar da su cewa akwai wannan wata baiwa Allah da Allah ta'ala ya tarfa magarin ta nono, tana da tsoron Allah. Tinkiya ta zo hannunta tun ana shukan wake, tun tana da yaron ciki ta shigo, yanzu ga shi.
Malam, an sayar da tinkiyar ne tun lokacin shukan wake.
Yawwa, saidawa ko?
Tana a ɗaure.
Eh, haka.
To da aka yi sake, tinkiya sai ta dawo gidan da aka saida ta.
Na'am.
To ta dawo da tsohon ciki.
Haka.
Ta dawo da kwana ɗaya sai tinkiyar ta haihu. To a yanzu dai haka tinkiyar tana nan da ƴarta.
To kun ji.
To wanda Allah ya sa ya ji ko wani ya ji tinkiyar shi ta ɓace, ya zo ya ba da cikakken bayani. Ya zo ya karɓa abu shi.
To Allah ya tsananta rabo. Eh.
To malam, tambayoyin sun ƙare, sai gobe.
To Allah Ubangiji ta'ala ya anshi wanda muka yi da kyau, wanda muka ansa da kyau Allah ta'ala ya kai shi, wanda ba mu ansa da kyau ba Allah ka shafe shi a zukatan mutane. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, wannan rayuwa da muke cikin ta ta yanzu, Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon cin jarrabawa da ake mana. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin ababuwa na alheri da ake aikatawa a wannan wata, Allah ka karɓe su. Ya Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa mahaifanmu, Allah ka gafarta wa malamanmu. Allah muna roƙonka shugabanninmu na addini da na siyasa, Allah ka riƙa hannayensu, Allah ka ɗora su akan abin da yake daidai. Mu kuma mabiya, Allah ya ba mu ikon bin su ga abin da bai saba mu addini ba. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka. Malam babba, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, waɗanda ke ba da sadakokinsu ga marayu, Allah ka mai masu gurbin abin da suka ba da. Waɗannan marayu Allah ya tallafa mana su. Duk inda masu sadaka suke ba da, ya Ubangiji ka nunnunka masu abin da suke badawa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka mataye masu juna biyu, Allah ka ba su ikon saukewa lafiya. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴa ƙananu da ake renonsu, Allah Ubangiji ka yi mana renonsu. Allah ka kare su daga miyagun ciwar wata na zamani. Ya Ubangiji ka kare su daga ciwar watan zamani. Ya Allah muna roƙonka matasanmu, kamar yadda muka saba yi, Allah ka shirya mana su. Ya Allah ka shirya mana su. Wanda suka tafi nema, Allah ka dawo mana da su da alheri. Ya Ubangiji ka ba su abin da suka je nema.
Ya Allah, manema abinci Allah ka ba su, masu neman dukiya Allah ka ba su, masu neman sutura Allah ka ba su. Ya Allah, masu karatun mu da ke zaune da masu jan baki da masu ansa da masu karanta tambayoyi, Allah ka ƙara buɗe zukatansu. Haka kuma masu saurare, Allah ya buɗe kwakwalenku ku karɓi abin da ake faɗa. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana. Allah ka gafarta mana laifukan mu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ga ɗan media mu sa su cikin addu'a, Allah ya tsare mana su. Ubangiji ya ƙara masu hanyoyin da suke bi suna yaɗa addini. Ya Allah, ka ƙara buɗa masu hanyoyi. Waɗannan abubuwan suna buƙata, ana kashe kuɗi wurin yin su. To Allah ka ba su kuɗin da za su kashe, mun ba muke ba su ba. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka ya rabbi ka kare su daga santsi, kada su yaɗa abin da ba daidai ba. Allah ka sa duk abin da za su yaɗa ya zama kan daidai yake. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.